Allahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Tsiran Allah da amincinsa su ƙara tabbata ga shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa da kuma ahalinsa. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku kai tsaye a cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana ta ranar 15 ga watan azumin Ramadan. Kuma da wannan dama muke amfani wajen tura wa masu kallonmu da sauraronmu neman alfarmar afuwa na rashin shigowa cikin lokaci akan lokaci, wato cikin shirin akan lokaci a wannan rana. Wannan kuma ya biyo bayan wasu tangarɗa da aka samu da tsaiko da aka samu. Amma muna neman afuwar masu kallon mu kai tsaye da sauraron mu gabaki ɗaya na wato ɗan jinkiri da aka samu na fara gabatar da wannan shiri. Yau muna ranar 15 ga watan azumin Ramadana na shekarar 2026. Wanda wannan shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan shiri ne da ya saba zuwar muku cikin wannan watan azumi na kowane watan azumi a cikin kowace shekara, kuma yakan zo ne tsallaken kwanaki ɗai-ɗai, idan an yi yau ba za a yi gobe ba, in an yi gobe ba za a yi jibi ba. Kamar yadda kashi na huɗu ya gabata a shekaran jiya, wannan kuma kashi na biyar. Kai tsaye kafin wato ko ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga za mu tafi cikin shirin saboda yau mun shigo ne a wato da ɗan latti, za a ce a ɗan makare, sakamakon yanayi da aka samu na wasu dalilai da suka sa muka ɗan makara ɗin, musamman ma batun abin da ya shafi sadarwa yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka ɗan ba mu tsaiko wajen shigowa cikin shirin yau a kan lokaci. Don haka za mu tafi kai tsaye cikin shirin, amma a taƙaice shirin ya ƙunshi tambayoyi ne cikin addinin Musulunci wanda yake ba mata da maza damar shigowa domin su amsa, idan suka amsa kuma a tura musu kyautar a nan take kai tsaye cikin asusun bankin su a matuƙar sun maza da mata, manya da yara, duk wanda Allah ya ba wa sa'a yakan shigo wannan shiri ya samu amsa. Kai tsaye bari mu tafi cikin shirin namu saboda yanayi na lokaci. Bari mu je ga ɗaukan mutum na farko a cikin wannan shiri domin ba shi dama. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikas salam.
Na'am, da wa muke tare? Ba kya tare da mu?
Najima.
Najima daga ina?
Daga Saudiyya.
To Malama Najima daga Saudiya, ya zama zagayen farko kenan yau da mata Allah ya nufa za a fara gabatar da shirin. Malama Najima, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana da muka saba gabatarwa ko wace rana, wato tsallaken kwanaki daidai a cikin watan azumin Ramadan. Kai tsaye za ki je karanta suratul Fatiha. Bismillah, muna tare da ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fiki Malama Najima daga ƙasar Saudiya. Kai tsaye za mu je ga tambaya a zagaye na farko, wato zagayen mata. Da fatan kina tare da mu.
Eh.
To tambayar ita ce, wace rana aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a ina ne aka haife shi, sannan kuma Wane irin yanayi ko sauyi aka samu a daidai wannan lokaci? Kin ji tambayar?
Eh, ina ji.
Kin ji tambayar da aka yi miki?
An haife shi ranar Eh.
Kin ji tambayar? To bismillah, kina da minti 3, kina da minti 3, yanzu muna da minti wato 32.
Eh. An haife shi ranar Litinin, 10 ga watan Rabi'u Awwal. Sai me kace na gaba? 12 ga watan Rabi'u Awwal aka haife shi ranar Litinin.
Sai aka ce a ina ne? Sai aka ce a ina ne? Na'am, kina cikin mintunan ki zagayen farko a zagayen mata.
A Makka.
Na'am, muna tare da ke, kina cikin lokacin ki. Malama Najima, kina tare da mu? Malama Najima.
Alo.
Na'am, muna tare da ke, kina cikin mintinki, kina da ƙwaƙƙwaran minti 1 dai. Zagayen farko na mata. In kin gaza kina da damar ki ce ta yi miki nauyi ko ba za ki iya ba don a taƙaita lokacin.
Eh, a sake tambaya.
A sake tambaya za to tambayar cewa take wace rana aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan a ina aka haife shi, sannan wane yanayi aka kasance ko aka samu a daidai wannan lokacin haihuwar tashi. Malama Najima, lokacin ki ya cika, kin ci minti ukun ki, muna matuƙar godiya da kasancewa da mu cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Na.
Lokacin ki ya shuɗe, kin ci adadin minti ukun ki da kike da shi a daidai wannan gaɓar. Za mu je ga wato mace ta biyu domin daman mutum biyu muke bawa dama a ɓangaren mata da ɓangaren maza. Idan an samu wacce ta iya amsawa to, in kuma ba a samu wacce ta amsawa a ɓangaren matan sai mu je ga miƙa tambayar matsayin garaɓasa ga ɓangaren maza. Zagayen mata na farko kenan. Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina? Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina? Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina? To wannan
Alaikum salam wa rahmatullah.
kina tare da mu?
Ina tare da kai.
Wa muke tare da ita daga ina?
Kana tare da Jawahir daga Saudiyya.
Zawahir daga Saudiyya, yanzu ‘yar uwarki ko in ce maƙociyarki daga Saudiyya ta sauka. Ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, kin shirya ba da amsa? Zawahir. Na, Malama Zawahir, ba kya tare da mu? To, ina ganin Malama Zawahir bari mu ƙara minti 1 in ta samu damar yin magana to, in bata samu ba kusan za a iya cewa sun ɓarar da wato zagayensu na mata wannan lokacin. Kina tare da mu?
Ina tare da ku.
To, Zawahir, kin shirya cikin tambayar za mu je.
Insha Allahu.
To, tambayar tana cewa wace rana aka, wato kafin mu je ga tambayar za ki karanta suratul Fatiha. Bismillah.
Shikenan ba damuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Masha Allah, Malama Zawahir, amma a ringa duba Fatihan nan, a sake duba ta kuma a ringa binta a hankali saboda muhimmancinta a addinin Musulunci don gyara kusakurai. Za mu je kai tsaye ga tambayar, kina tare da mu?
Eh.
Tambayar tana cewa wace rana aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma a ina aka haife shi? Sannan wane yanayi aka samu bayan an haife shi? Wane yanayi aka samu a lokacin da aka haife shi? Kin ji tambayar?
Eh. An haife shi ranar Litinin.
To bismillah, kina da minti 3, muna da minti 38 a nan. Bismillah.
An haife shi ranar Litinin a watan Rabiul Awwal, rana ta 12. Haka ne?
Ke za ki tabbatar da kanki, an baki dai tambaya amsa, in kin ga haka ne sai ki je ta gaba.
A lokacin katangar Isra ta tsage, wutar da aka daɗe ana kunnawa ta mutu.
Na'am, muna tare da ke. Malama Zawahir ta kamar yi yunƙurin ba da wannan amsar, to amma haka bata samu ba, kuma ta sauke kanta da kanta ko kuma yanayin sadarwa ya sauke ta. Ina ganin mace ta biyu kenan da aka ba dama a zagayensu na farko ba kuma su kai ga amsawa ba. Bari mu miƙa wannan tambayar a matsayin garaɓasa ga ɓangaren maza, ko Allah zai sa su samu amsawa, idan ba su samu ba kuma mu tafi ga zagayensu. Bari mu je ga mutum na farko. Salamu alaikum, da muke tare? Salamu alaikum. To wannan kamar yanayin na'ura bai ba shi damar hawowa ba, don haka za mu je ga duba wani wanda muke ganin na'urar za ta ba shi dama. Mutum na ɗaya kenan, na biyun nan zai zama na ƙarshe da za mu ba dama wanda maybe ko in na'ura ta ba shi dama ya hau. Bari mu je ga wannan. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Amin alaikum salam.
Wa muke tare da shi daga ina?
Kuna tare da Dogo daga Taraba.
Malam Dogo daga Taraba, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan da muke gabatarwa.
To, na ji daɗi, na ji daɗi sosai da na same ka ma, Kabiru Mai Tata.
Bismillah, za ka karanta suratul Fatiha.
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Malam Dogo daga Taraba, a dinga sake duba Fatiha sosai saboda muhimmancinta.
To.
Za mu je ga tambayar mu Ta mata ce ba taku ba ce, amma da ba su amsa ba sai muka baku a matsayin garaɓasa. Ka shirya?
To Allah ya sa mu ci.
Tambayar ita ce, wace rana aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wace rana?
Ranar
Sannan kuma a ina, ina zuwa, sannan kuma a ina aka haife shi? Sannan kuma wane yanayi aka samu a daidai lokacin haihuwarsa? Ka ji tambayar?
Eh, an ce a wace rana aka haife shi.
To in dai ka ji tambayar, bismillah, kana da minti 3 ƙwarara, muna da 42.
Yawwa, an haife shi a ranar Litinin ko?
Muna tare da kai, sauraron ka al'umma suke.
Yawwa, an haife shi a ranar Litinin. Sannan kuma an haife shi a Makka. Sannan kuma a ranan an yi lullumi da yanayi mai kyau. Da ƙoramu da sauransu dai duka akwai abubuwan da suka dakata da aiki a ranar da aka haife shi.
Na'am, ita ce amsar? Ko kana da gyara?
Insha Allah.
Mu tafi tambaya ta gaba?
Eh, a tafi.
To tambaya ta gaba shine, wato a wane yanayi ne idan Annabi Muhammad ya kira mutum zai amsa, mutum zai amsa ko kuma akasin haka? Bari in nanata ma. A wane irin yanayi ne idan Annabi ya kira ka ko ya kirawo mutum, mutum zai samu amsawa ko kuma akasin haka? Ka ji tambayar?
Na ji.
To bismillah.
Kaman misali a wane yanayi, kaman yanayin mutum na sallah ko kuma yanayin karɓawa?
Ga dai tambayar da aka yi ma nan, a wane yanayi ne idan Annabi ya kirawo mutum, mutum zai amsa ko kuma akasin haka? Kana da ƙwaƙƙwaran minti 1 da sakanni.
A yanayin Yawwa, a yanayin da Annabi ya kira mutum zai karɓa, kaman baya sallah, idan manzon Allah ya kira shi sai ya karɓa ya ce na'am ko?
Kai muke saurare, in dai ka ba da amsar ka ji ka gamsu ita ce amsa, sai mu je na gaba.
Eh, ita ce amsa insha Allah.
Cewa me?
Na'am.
Cewa me?
Shi ɗin na ce in ya kira mutum in baya sallah zai karɓa ya ce na'am.
In mutum kuma yana sallah fa?
Eh, bai cancanta ya karɓa ba ni dai a ganina.
To bari mu je ga tambaya ta gaba, kana da 'yan sakanni a gurguje. Tambaya ta gaba shine, yaya Annabi ya tafi karɓo sallah? Sannan kuma yaya aka ba shi ita? Me ya faru kuma ta zama haka? Ka gane?
To, eh, na, eh, na, eh, na.
Yaya ya tafi karɓo sallah? Yaya aka ba shi ita? Ya aka yi ta dawo haka?
Ya aka yi ta dawo guda biyar? Eh, lallai ya tafi karɓo sallah a lokacin da aka yi Miraji da na manta ɗayan ma. Kuma da ya karɓo sallan ya karɓo ta ƙwaya 50. Sai aka ce Annabi Musa ya ce ya koma ya rage, annan dai ana rage, ana rage biyar biyar har ta koma biyar.
Ita ce amsar?
Eh.
To kusan ka ba da amsarka a daidai lokacin da lokacinka ya cika, Malam Dogo daga Taraba. Muna matuƙar godiya da gudunmuwarka cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan.
To na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna Malam Dogo daga jihar daga Taraba kenan. Bari mu je ga ɗaliban zagayen maza, wanda su kuma su ne zagayensu na farko. Wannan zagayen mata na farko kenan. A tambayarsu da ba su amsa ba, aka samu aka ba wa maza a matsayin bonus, kuma maza suka yi iya ƙoƙarinsu su ma a wannan gaɓar. Bari mu je ga zagayen mazan kai tsaye. Wannan shine zagayensu na asali, zagayensu kuma na farko. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? Wannan mun ɗauko shi ya sauka, bari mu je ga duba wani namijin domin shigo da shi. Tun a zagaye na farko kenan a ce maza kuma an fara samun wannan wato wannan An tsalle, bari mu je ga Salamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina?
Ina tare da Abba daga Togo.
Malam Abba daga Togo. Ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Ina sauraron ka, malam.
Bismillah, za ka karanta suratul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina wa fika, Malam Abba daga Togo. Zagayen maza na farko kenan, wanda in kai nasara za a iya cewa ka fara ɗauko ƙima ko kankaro ƙimar maza a cikin wannan gasa.
Insha Allah.
Tambayoyin watan azumin Ramadan, da fatan ka shirya.
Ina jin ka, insha Allah.
Tambayar ita ce, lokacin da Annabi Muhammad ya je sulhu Hudaybiya a garin Makka, me ya faru?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji tambayar, zan nanata. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sulhu Hudaybiya a garin Makka, menene ya faru? Ka ji tambayar?
Eh, ina jin ka, malam.
To bismillah, kana da minti 3, muna da 48.
Gaskiya malam, wannan tambayar ta yi nauyi da
To a je ta gaba kenan.
Ta gaba, eh.
To, a ta gaba tana cewa a wannan ranar Annabi me ya je yi a garin Makka? Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
Bismillah. Kana da ƙwaƙƙwaran minti 2. No, muna tare da kai, Malam Abba daga Togo. Idan ba ta yi maka ba, ita ma sai a je ta gaba ko in
To malam.
A je ta gaba?
Ta gaba mu gani.
Ta gaba tana cewa wane wakili kafirai a wannan lokacin suka naɗa a matsayin wakilinsu a yayin wannan sulhu? Sannan kuma akwai aya da ta sauka, muna son a ba mu aya a kan wannan al'amarin. Wane wakili kafirai suka naɗa yayin yin wannan sulhu? Sannan kuma akwai aya da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar, wace aya ce? Bismillah. Malam Abba daga Togo. Idan ya gagari kwandila, Malam Abba, kana da damar ka ba da gari sai a ga me za a yi.
Malam, Abu Jahil ne.
Eh, yayi me?
Shi aka ba jagoran jagaban.
Ita ce amsa?
Eh, shi aka naɗa shi, ita ce.
Malam Abba daga Togo, ka ba da amsa ta ƙarshe a daidai gaɓar da lokacin ka ya riga ya cika. Muna matuƙar godiya da kasancewarka a cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana ƙwarai da gaske. Kuma amsa ta farko ka ce ta maka nauyi baka amsa ba, kusan ta biyu ma abin da ya faru kenan. Don haka bari mu je ga wani namijin ko zai amsa wannan tambayar, wanda idan ba a samu namijin da ya amsa wannan tambayar ba, ko idan wannan da muka ɗauko bai amsa ba, za mu tafi ga miƙa tambayar ɓangaren mata domin su samu garaɓasa. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam. Malam Fahad, kana magana da Amir Abdullahi Zaria.
To Malam Amir Abdullahi daga Zaria, bismillah, karanta suratul Fatiha, ga ka a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Barakallahu fina fika Malam Amir Abdullahi. Kai tsaye a zagayen farko na maza kenan, kuma kai ne mutum na biyu wanda idan baka ba ga amsar ba, maybe ka kifar da zagayen farko na maza.
Na'am.
Za mu je kai tsaye cikin tambayar.
Na'am.
Tambayar tana cewa wato a tambayar tana cewa ba lokacin da Annabi ya zo sulhu Hudaybiya ko ya je sulhu Hudaybiya a garin Makka, menene ya faru?
Na'am. Na'am.
Ka ji tambayar?
Na'am, eh, ina jin ka.
To bismillah, kana da minti 3, muna da 53.
Na'am. Kai, gaskiya malam na shafa a wannan.
To za mu je ga tambaya ta biyu. A wannan rana da hakan ta faru, mai Annabi ya je yi a birnin Makka?
Na'am. Allah shi ma ban sani ba.
Tambaya ta uku shine wane wakili kafirai suka naɗa a wannan guri lokacin sulhu Hudaybiya? Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wata aya dalilin wannan abu da ya faru. Wace aya ce? Jazakallahu khair Malam wato Amir Abdullahi daga garin Zaria ya sauka ya wato tattara ina shi nashi ya tafi. Muna matuƙar godiya da gudunmawa. Wannan yana nuna cewar ɓangaren wato maza ba su samu sun amsa wannan tambayar ba. Su ma kamar yadda mata suka kifar da ɓangaren su ba tare da sun samu amsa tambayar ba, haka maza su ma a wannan karon zagayen farko sun kifar da tambayar su. Bari mu miƙa wannan tambayar ga zagayen ga ɓangaren mata domin ba su ita a matsayin garaɓasa, sannan kuma a ba su asalin tambayar su. Bari mu je ga ɗauko wata daga cikin jerin mata. Salamu alaikum, da wa muke tare? To wannan kamar yanayin na'ura ya ɗan yi mata cikas. Salamu alaikum, da wa muke tare? To bari mu je ga wata. To salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina?
Ina magana da Fatima ne daga Lagos.
To Malama Fatima daga jihar Legas. Bismillah, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Ta.
Za ki karanta suratul Fatiha.
Ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki amin Malama Fatima daga jihar Legas. Za mu je kai tsaye ga tambayar, kuma tambayar garaɓasa ce a gare ku. Ba zagayen ku ba ne ko kuma ba tambayar ku bace, ta maza ce da ba su amsa ba a zagayensu na farko. Muka dawo da ita garaɓasa zagayen ku. Tambayar tana cewa Annabi wato lokacin da Annabi ya je garin Makka sulhul Hudaybiya, lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya a garin Makka, menene ya faru? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To bismillah, kina da minti 3, muna da minti 57. Bismillah.
Ok, lokacin da ya je an ce mishi ba zai samu shiga Makka ba.
Na'am, muna tare da ke.
Saboda an ce mishi zai yi aikin umra.
Muna tare da ke, Malama Fatima.
Shi ne abin da na sani.
Cewa me? Na.
Saboda zai yi aikin umra ne.
Tambayar tana cewa lokacin da Annabi ya je garin Makka domin sulhu Hudaybiya, a lokacin da aka yi wannan sulhu me ya faru?
Lokacin ya je ne ya yi aikin umra, shi ne aka ce mishi ba zai samu daman yin aikin umran ba.
Ita ce amsar?
Eh, ita ce amsan.
Tambaya ta gaba shine a wannan rana mai Annabi ya je garin Makka har aka zauna ko har aka yi sulhun Hudaybiya?
A lokacin ya je aikin umra ne sai aka ce mishi ba zai samu daman ya yi umran ba.
Ita ce amsar? Iri ɗaya da ta farko?
Eh, sai aka ce mishi ba zai samu dama ya yi umran ba, amma sai wani shekaran.
Ita ce amsar? Mu je ga tambaya ta gaba?
Eh.
Tambaya ta gaba tana cewa wani wakili ne a wannan gurin kafirai suka naɗa shi ya wakilce su lokacin yin sulhu ɗin? Sannan kuma Allah ya saukar da wata aya akan wannan abin da ya faru, wace aya ce?
Gaskiya ban san amsan tambayan nan ba.
To ba ki da amsar ta?
A'a, bani da amsanta.
To muna godiya Malama Fatima da gudunmuwarki ƙwarai da gaske cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Bari mu duba domin ɗauko wata macen mu ba ta dama a wannan gaɓa ta garaɓasa da mata suke da shi a zagayen su kuma. Idan Allah ya sa an samu wacce ta yi, tunda ta farko dai ga shi iya yadda ta yi bakin ƙoƙarinta. Bari mu je kuma ga wata macen domin ji daga gare ta. In ta samu nasarar amsa wannan tambayar ta samu garaɓasa. In kuma aka samu akasin haka to. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Rabi'atu Idris Mashi.
Rabi'atu Idris Mashi daga ina?
Mashi Local Government, Katsina State.
Daga jihar Katsina. Bismillah, ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin, barakallahu fina wa fiki Malama Rabi'atu daga jihar Katsina.
آمين.
Ga bonus da kuke da ita akan wannan tambayar, kai tsaye za mu je gare ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sulhu Hudaybiya da shi, me ya faru? Kin ji tambayar?
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, wai ya je Makka yin umara, sai kafiran Makka suka ce suka hana shi yin umara, sai aka zauna zaman sulhu.
To kina da minti uku, kina da minti 3, muna da minti 2 a nan na.
To sai suka ce ya koma shekara mai zuwa zai yi umara da aka samu zaman sulhu. Shi ne amsa.
Me ya faru da suka hana shi? Misali, yi bayanin me ya faru, me yasa suka hana shi a wannan gurin. Dunƙule aka yi muku tambayar me ya faru. Ko nan kika tsaya?
Eh.
To Rabi'atu, tambaya ta gaba shine a wannan rana Annabi Muhammad me ya je yi a garin Makka?
Ya je umara ne.
Ita ce amsar?
Shi ne amsa.
To a wannan guri wata ce kai, a wannan guri wane wakili kafirai suka naɗa ya wakilce su a yi wannan zaman sulhu, ya jagoranci zaman sulhu a wurin? Sannan kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wata aya kan wannan abu da ya faru. Wace aya ce?
Kafirai? Mu je dai tambayan mata wannan.
Wannan garaɓasa ku ce kuke da ita. Fatima daga Jos ma, wato daga Lagos, ita ma ta yi ƙoƙarin ta ba da amsa ba ta bayar ba. Tunda aka fara miki ita ai ke ce za ki ba da amsa, in ba ki bayar ba wannan tambayar ta shiga mala, an ajiye ta a gefe. Za kuma a tafi da ɗauko wata ta ba da amsar asalin tambaya wacce za ta zo ta nan gaba taku. Ba ki da amsar ne? In ba ki da ita ki sawwaƙe saboda yanayi na lokaci.
To gaskiya. Kafirai Sayyidina Umar suka naɗa.
Kafirai Sayyidina Umar suka naɗa a wajen ya jagorance su sulhu Hudaybiya. Malama Fatima ina jin ita ma ta ji tambayar ta ɗan latsa tunaninta. Haka ilimi yake, yana da faɗi. Kusan duk wanda ya iya dukan ƙirji ya shigo cikin wannan shiri to mutum ne da yake da ilimi, domin in dai ka saurara ko da na minti 2 ne ko 3 to za ka gane abin da ake tattaunawa abu ne na ilimi. Don haka duk wanda ya samu ƙwarin gwiwar ya shigo har ya iya yunƙurin ba da amsa, to tabbas yana da ƙwarin gwiwar cewar ya samu ilimi daidai gwargwado. To amma saboda irin faɗin da ilimi yake da shi, ba kowace amsa ce kowa zai iya amsawa ba. Hatta su kansu malaman da suka ba da tambayoyin da amsoshin, wani in aka gwara shi da wani sai ku ga an ta fafatawa ana samun wato ɗan sauye-sauye a wasu guraren. Kuma wannan yana da asali da irin ƙarfi da kwarjini da ilimi yake da shi. Babu wani mutum da zai daki ƙirjinsa ya ce shi ne shakundum, komai ya sani na ilimi, komai ya iya, babu. Don haka duk wanda ma ya ƙoƙarin shigowa ƙwarai muna jinjina masa, domin shirin ya ƙunshi abubuwa da yawa masu ma'ana cikin addinin Musulunci, kuma wasu sukan yi ƙoƙari kaga sun amsa har su samu kyautarsu, wasu kuma su amsa wani ɓangaren su kasa amsa wani ɓangaren. Haka al'amarin yake faruwa daga mazan har matan. Don haka muna godiya da kasancewa da mu da kuke kai tsaye cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Wannan shirin mu muka ɗauki nauyin kawo shi, muka ɗauki nauyin shirya shi, muka ɗauki nauyin gabatar da shi, muka ɗauki nauyin kyaututtukan da ake turawa na kuɗi kai tsaye ga wanda ya samu nasara. Kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da iko ko dama ko son ya shiga cikin gudunmawar ko cikin ladan don ya ba da gudunmawarsa wajen ƙara tattara ko bunƙasa ko ƙara nauyin irin gudunmawar da ake turawa masu shigowa ɗaliban ilimi don ba da amsar. Wannan yana da kyau. Kuma ƙofa a buɗe take ga wato 'yan kasuwa, ga ɗaiɗaikun mutane, ga masu kamfanonuwa, ga wanda yake so ya saka hannunsa cikin wato ba da gudunmawa cikin shirin ko kuma ya ɗauki nauyin shirin ko haɗin gwiwa. Duka ƙofa a buɗe take. Akwai lambar mu da take ajiye a kan profile ɗin nan da mutum zai iya tuntuɓa kai tsaye don ya yi magana da ni kai tsaye kan wannan al'amari, mu tattauna kuma ya ga ta inda zai iya ba da gudunmawa. Amma a halin yanzu tun tsawon shekarun da muka fara gabatar da shi wannan shiri, mu muke ɗaukar nauyin shiryawa, mu ɗauki nauyin gabatarwa, mu kuma ɗauki nauyin kyautar da ake turawa ta kuɗaɗe kai tsaye. Mutum zai iya samun mu a kan lambar 090 wato 20 40 68 60. Zan nanata da Turanci: 090 20 40 68 60. Ita ce lambar da a bayan shirin nan kowane lokaci, komin tsananin dare ko nisan dare, mukan iya ɗaukan kira a kai mu yi magana da mutum. Bari mu je ga zagayen mata, zagaye na biyu a cikin wannan shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana. Ko Allah zai sa su samu dama ba da amsarsu, domin wannan tambayar da aka yi musu yanzu ba ta zagayensu ba ce, tambaya ce ta wato bonus ko garaɓasa da suke da ita da aka ba su dama daga tsallaken wato maza da ba su kai ga amsawa ba. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana tare da
Zagayen ku na dawa.
Asma'u.
Daga ina, Malama Asma'u?
Daga Kano.
Malama Asma'u daga jihar Kano, a zagayen ku na biyu kenan, zagayen mata, wanda shine na kusa da na ƙarshe.
Ai.
Ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana. Bismillah, za ki karanta suratul Fatiha.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Asma'u daga garin Kano. Kai tsaye za mu je ga tambayar. Kamar yadda na ambata miki, zagayen mata kenan, zagayen ku na biyu wanda shine na kusa da na ƙarshe. In Allah ya ba ku sa'a, to alhamdulillah.
To Allah ya
Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗi wani abu a kansa. Menene abin da Allah ya faɗa? Sannan a kawo mana iya ayar, ko da ma ba dukkanta ba. Zan nanata. Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, to Allah ya faɗi wani abu a kansa. Wani abu Allah ya faɗa? Sannan a kawo mana ayar, daidai ayar, ko da ba dukkanta ba.
To, Eh, na ji tambayar, na san dai an ce kada ka ci dukiyar maraya.
Kin ji tambayar? Bismillah, ina zuwa. Tunda kin ji tambayar, kina da minti 3, muna da minti 11. Bismillah.
Na ji tambayar, amma an ce dai kada ka ci dukiyar maraya. Saboda ko ba ma maraya ba dai, cin dukiyar wani haramun ne a musulunci ma. Amma dai a canza tambayar.
Malama Asma'u, ba a canza tambaya, sai dai a je ga tambaya ta gaba.
Ok, to, a ji na gaba.
Akwai mazhabobi aƙalla ƙwaya da dama da ake da su daban-daban. Amma akwai fitattun mazhabobi ƙwaya huɗu waɗanda kusan su ne sanannu da suke nan. Za ki kawo mana jerin waɗannan mazhabobi ƙwaya huɗu fitattu.
Kamar me kenan?
In aka faɗa miki ai an baki amsa kenan.
Mazhabobi kamar na ya kenan? Ai shine ban fahimci tambayar ba.
Mazhaba, kalmar mazhaba ko abin da ake nufi da mazhaba, wata fahimta ko wani gwadabe ko wani doron ilimi waɗanda malaman ilimi suka bari.
Ok.
Kin fahimta?
Eh.
Wanda za a ce mutane kaza sun gamsu ko sun fi fahimta da mazhabar kaza. A wasu mutanen a ɓangare kaza ko a yanki kaza ko a ƙasa kaza sun fi fahimta da mazhabar kaza. To mazhabobin suna da yawa, amma akwai guda huɗu wanda suke fitattu a duniya.
Eh.
Su ake so ki kawo.
Alƙur'ani. Alƙur'ani.
Kina da ƙwaƙƙwaran minti 2, ba tambaya zaki ba, amsa zaki bayar. Ai ke aka tambaya, malama.
Alƙur'ani. Hadisi.
Na'am. Na'am.
Sai mu ga. To, na ga dai shikenan.
Guda huɗu aka ce, nawa kika kawo?
Alƙur'ani, hadisi. To, sallah ma tana ciki?
A'a, ba tambaya zaki ba, amsa zaki bayar, malama Asma'u.
Okay. To, addini, sallah.
Na'am. Ita ce amsar?
Eh.
To, kina da ƙwaƙƙwaran wato minti 1. Tambaya ta ƙarshe ita ce, ɗaya daga cikin waɗannan mazhabobi akwai jagoranta, jagoran wannan mazhabar.
Sorry, na manta ma.
Akwai wasu kalamai.
Alƙur'ani, Injila, Attaura, Zabura. Tambayan baya.
To madalla.
Mazhabobin.
To ɗaya daga cikin jagororin wannan mazhaba ƙwaya huɗu yana karantar da ɗalibansa akwai wata kalma da yake togaciya da ita ko yake buga misali da ita ko yake kira ga ɗalibansa a kanta. Cewar idan kalamansa sun yi kaza da kaza, to a yi kaza da kalamansa. Jagoran ɗaya daga cikin mazhabobi huɗun nan ne yake faɗar haka. Wane ne daga ciki?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To muna godiya Malama Asma'u daga jihar Kano. Allah ya ƙara fahimta ya kuma ƙara ilimi sosai.
Amin.
Kamar yadda na ambata muku, amma tambayar bata fita yadda ake so, wato amsar bata fita yadda ake so ba. Maybe in kina tare da mu za ki iya jin wannan amsar, domin ina jin za mu iya ba da ita daga ƙarshe mu kuma cire ta daga jerin tambayoyinmu. Kamar yadda na ambata muku, duk yadda mutum ya kai ga ba da wato amsa ko yunƙurin ba da amsa in bai yi nasara ba, ba yana nufin ya gaza ko ya kasa ba ne. Domin bugan ƙirji ka shigo cikin gasar ma yana nuna cewar kana da ƙwarin gwiwa akan ilimin da Allah ya hore maka. Don haka kowa yana da ƙoƙari kuma kowa yana da ilimi daidai gwargwadon nashi. Mace ta farko kenan a zagayen maza. Bari mu je ga ɗauko wata macen don ba ta wa tambaya. Idan ta amsa sai ta samu nasara, in kuma bata amsa ba wannan tambayar maybe mu tsallaka da ita ɓangaren wato maza domin ba su dama a matsayin garaɓasa in su suna da rabo maybe su samu. Bari mu je ga ɗauko wata macen. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Kuna tare da Mariya Isiya Gaya daga jihar Gombe.
Mami, Malama Mami, cikakken suna fa ko Mamin ne suna cikakke?
Mariya Isiya Gaya daga jihar Gombe.
To Malama Mariya daga Gombe.
Eh.
Ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Masha Allah.
Kai tsaye za ki karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki Malama Mariya daga jihar Gombe.
Kai tsaye a zagayen ku na biyu ɓangaren mata cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, ga tambayar. Kina tare da mu?
Hello?
Kina tare da mu?
Eh.
Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗi wani abu a kansa. Me Allah ya faɗa? Sannan a kawo mana ayar ko da ba dukkanta ba. Kin ji tambayar? Kin ji tambayar, Malama Mariya?
Hello? Network ɗina yana ɗan rawa.
Baki ji tambayar. To yanzu kina jin mu?
Ban ji da kyau ba. Ina ji.
Yanzu kina tare da mu? Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Ubangiji Subhanahu wata'ala akwai wani abu da ya faɗa a kansa.
Eh.
Wani abu ne? Sannan kuma a kawo mana ayar daidai wajen ko da ba duka ba. Kin ji tambayar?
Laifi ne mai girma a wajen Allah.
Kin ji tambayar? Kin ji tambayar? Kin ji tambayar?
Hello?
Kin ji tambayar?
Eh.
To kina da minti 3, muna da minti 18. Bismillah.
Na ce laifi ne mai girma a wajen Allah. Hello?
Muna tare da ke, amsar muke jira.
Na ce laifi ne mai girma a wajen Allah. Sai ayar na ɗan manta ta dai, amma kamar na tuno ta iya cikin Nisa'i, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama.
Na muna tare da ke.
Na ɗan manta ta ne, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kulu fi butunihim naran.
Ita ce amsar?
Kace ko ba duka ba?
To, mu je ta gaba kenan.
Eh.
Tambaya ta gaba akwai tana cewa akwai mazhabobi da yawa da ake da su da yawa a faɗin duniya, amma akwai fitattun mazhabobi ƙwaya huɗu, su za ki kawo mana su.
Akwai Imam Shafi'i, Imam Hanbali. Hello?
Na'am, muna tare da ke. Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Imam Shafi'i, Imam Hanbali, Imam Malik.
Na'am, muna tare da ke.
Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Sai wanne ne?
Hmm?
Na manta ɗayan.
To mu je ta gaba kenan.
Eh.
Tambaya ta gaba tana cewa a cikin waɗannan, wato a cikin jagororin waɗannan mazhabobi daban-daban.
Hello?
A cikin jagororin waɗannan mazhabobi daban-daban, akwai guda ɗaya daga cikinsu wanda yake furta wata kalma a karan kansa ga almajiransa ko ga ɗalibansa cewar idan maganarsa ta yi kaza, to a yi kaza da ita. Wace kalma ne kuma wanne ne cikin jagororin waɗannan mazhabobi?
Yawwa, cikatan na ɗazun Imam Abu Hanifa, amsan na yanzun ma Imam Abu Hanifa.
Muna godiya Malama Mariya daga jihar Yobe ne ko Gombe?
Gombe.
Lokacin ki ya cika a daidai lokacin da kika kammala kuma ba da amsar ki. Jazakumullahu khairan, sannu da ƙoƙari. Wannan amsar bata fita ba, za mu miƙa ta ga zagayen mata, wato zagayen maza, ga ɓangaren maza domin ba su dama a matsayin garaɓasa in Allah ya sa sun samu. Kuma zagayen mata kenan na biyu. Zagaye ɗaya ya rage wa mata.
Na samun nasara a cikin wannan gasa ko kuma wani abu da ya kama da haka. Don haka bari mu je ga zagayen, bari mu miƙa wannan tambayar ta mata ga ɓangaren maza domin ba su dama ko Allah zai sa su samu nasarar ba da wannan amsar su kuma ci kyautar su. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Za ka ɗaga murya, da wa muke tare, daga ina?
Kana tare da D Zamani Sokoto.
To, D Zamani daga Sokoto, cikakken suna ba D Zamanin ba, kuma za ka ɗaga murya na.
Ok, sorry, Aminu Sani.
To, Malam Aminu daga jihar Sokoto, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ka karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Ok, to mu je zuwa.
Kai muke saurare.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin.
Amin, masha Allah. Amma Malam Aminu, a ɗaga murya don masu saurare su ji mu sosai da kallon mu.
Ok, to a sake.
Na, to wannan garaɓasa ce a gare ku, ta mata ce ba su amsa ba aka dawo da ita. Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Allah ya faɗi wani abu a kansa. Me Allah ya ce a kansa, sannan a kawo ayar ko ba duka ba. Ka ji tambayar?
To, abin da Allah ya ce dukiyar marayu kwacci ta.
Ka ji tambayar?
A'a.
Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗi wani abu akan wannan mutumin. Me Allah ya ce? Sannan kuma a kawo ayar ko da ba duka ba. Ka ji tambayar?
Na ji.
To bismillah, kana da minti 3, muna da 24. Ya Malam Aminu.
Ina ji.
Kai muke saurare.
To ai na ji niyya da na tashi ba da ansa kuma ka ce nan ba haka take ba.
Ba wai cewa aka yi ba, wanda yake cewa ba haka amsa take ba, har sai ka gama ba da amsoshinka za ka samu sakamakonka.
Ok, to ni ansa ta farko gaskiya da zambai.
Na'am?
Ita fa dukiyar marayu kowa ya san kwacci ta bai ci halal malal ba, haramun ta ya ci.
To, a je ta gaba kenan.
Ta biyu kuma ai duk wanda kaga an ba dukiyar marayu to an san zai iya riƙe gaskiya a kanta.
To ita ce amsoshin naka?
Gaskiya ni suna amsoshina.
To za mu je ga tambaya ta gaba saboda har yanzu kana cikin lokacinka.
Ta uku.
Ta biyu dai ko?
Eh?
Za mu je ga tambaya ta biyu, kana cikin lokacinka har yanzu.
To ai biyu ni basuwa.
Ɗaya ce, ita muka yi ma.
Gaskiya ni bakin ansoshin daga nan kenan.
To muna godiya Malam Aminu daga jihar Sokoto da gudunmuwarka. Daman garaɓasa ce ta ɓangaren mata da ba su amsa ba aka ba maza. Bari a kuma ba wani namijin in ya amsa, to in kuma bai kai ga amsawa ba sai mu je ga zagayen asalin maza ɗin, zagayen su inda dama sai su dama. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Aminu alaikum salam.
Wa muke tare da shi, daga ina?
Kana tare da Ɗayyabu Sumaila.
Daga
Ɗayyabu Sumaila.
To Ɗayyabu daga
Hello?
Malam Ɗayyabu daga ina?
Daga Sumaila, Local Government.
Baka tare da mu?
Ina tare da ku.
To Malam Ɗayyabu daga Sumaila. Na. To masha Allah, muna godiya. Bismillah, karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Masha Allah, barakallahu fina fika, amma Malam Ɗayyabu a kula da Fatiha na ƙara duba ta a cikin Alƙur'ani don a ɗan gyaggyara gun da ake da kuskure. Za mu je ga tambayar bonus ce ta ɓangaren mata. Tambayar tana cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, Ubangiji ya faɗi wani abu a kansa a cikin Alƙur'ani, sannan a kawo mana ayar ko da ba duka ba. Ka ji tambayar? Masha Allah. Malam Aminu ko? Aminu ne ko daga Sumaila ko wane ne? Ya sauke kanshi. To ina ga zagayen maza su ma wannan tambayar da aka kawo musu wato garaɓasan nan ba su kai ga amsa ta ba, kuma ta mata ce. Da haka mutum biyu ba su kai ga amsa ba. Bari mu tafi ga tambayar maza kai tsaye a cikin shirin a zagayensu na biyu, wanda zagayensu ne su ma na kusa da na ƙarshe. Eh wallahi mutane da yawa wasu ya kamata ku ringa kula sosai wajen ba da dama nan. Idan kun san kuna da akasi ko kuma ba ku da ikon amsawa, yana da kyau ku ba da dama don waɗanda suke ganin za su iya su shigo. Bari mu je ga mai magana ta gaba. Da wa muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare? Zagayen maza na biyu. Salamu alaikum, wa muke tare da shi? Wannan ina jin bai shirya ba ko kuma ma ya turo request maybe bacci ya ɗauke shi. Bari mu je ga ɗauko wani a cikin jerin maza don shigowa cikin wannan shiri da ba da gudunmawarsa. Kai tsaye cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan da muka saba gabatarwa kowane watan azumin Ramadan cikin jerin ranakun watan azumin Ramadan, wanda tambayoyi ne da suka shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci da suke ba wa mutane dama maza da mata don su shigo su ba da amsar tambayar da aka yi musu, idan sun samu su ci kyautar su kai tsaye a tura musu a asusunsu. A shirye-shiryenmu da suka gabata za ku iya samun su a cikin shafinmu na YouTube mai suna Fahad Mai Tata News Update idan kuka garzaya. Ko yanzu kuka duba za ku ga shirye-shiryenmu da suka gabata na kwanaki da dama tun daga farko har ƙarshe. Za ku ci karo da wasu da suka samu nasarar samun lashe gasar daga maza har mata. Bari mu je ga na gaba. Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa muke tare da shi daga ina?
Sufiyanu daga Abuja.
Malam Safiyan daga Abuja, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana zagayen maza na biyu kenan. In ka samu nasara to shikenan, in baka samu nasara ba kuma maybe za a iya cewa za mu je mataki na gaba. Karanta suratul Fatiha kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ماشي.
Barakallahu fina wa fika. Kai tsaye za mu je ga tambayar mu.
Na'am.
Tambayar tana cewa akwai wani abu ko kuma akwai wasu manyan laifuka guda uku da Ubangiji ya ambata a cikin Alƙur'ani, idan mutum yana aiwatar da ibadar sallah to takan nesanta shi daga aikata wannan laifuka ɗin guda uku. Za ka kawo mana jerin waɗannan laifuka ɗin, sannan kuma ka ba mu za ka kawo mana jerin waɗannan laifuka. Ka ji abin? Ka ji wato tambayar?
A ɗan ƙara maimaita mai ita.
Akwai wasu laifuka guda uku Wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗe su a Alƙur'ani, ya danganta da sallah cewar idan kuma mutum yana yin sallah waɗannan laifukan za su nisanta, wato zai nisanta daga aikata waɗannan laifuka. Kawo mana waɗannan laifi ne.
Yauwa, a ɓangare dai.
Ka ji tambayar?
Yauwa, na ji tambayar ta, amma kuma kamar na sa.
To muna da minti 53, bismillah.
Kamar a ɗan Kamar a ɗan faɗaɗa min ita saboda in ɗan ƙara sanin yadda zan ba da amsar.
33, mu je zuwa. Har yanzu a cikin mintunan ka kake, minti 3 kake da shi. Tambayar ita ce, akwai wasu manyan laifuka da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ce idan mutum yana aikata sallah ba zai na aikata waɗannan manyan laifukan ba.
Na.
Waɗanne laifuka ne?
Kamar shirka kenan, mutum zai guji shirka da Allah Subhanahu wa ta'ala. To duk wanda ya kasance yana shirka da Allah, to yana cikin laifin da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. Sannan idan ma yana gudanar da sallah, zakka, hajji, to zai zamanto yana yin su ne kawai a matsayin laifi ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda dukkan ibadar da ya gabatar ba za ta zama karɓaɓɓiya ba.
Ita ce amsar Malam Safiyanu?
Malam, ita ce da yadda na ba da.
To bismillah, za mu je ga tambaya ta gaba. A kawo mana ayar ko da ba dukkanta ba.
Ayar ko? A gaskiya ayar ta shige min wallahi.
To Allah ya fito da ita. Bari mu je tambaya ta uku.
Na'am.
Sallah, annabi ya faɗi wani abu a kanta cewar sallah kaza ce. Idan ka yi ta kaza, idan kuma baka yi ta ba kaza. Ka fahimci tambayar?
Gaskiya ban fahimta ba.
Annabi ya faɗi wani abu, wasu kalamai akan sallah.
Na'am.
Cewar in kai sallah kaza, idan ba kai sallah ba kuma kaza, ko in ka tsaida sallah kaza, in baka tsaida sallah ba kaza. Bismillah, kana da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Na'am, kamar dai gaskiya malam sai dai a yi min afuwa nan.
To muna godiya Malam Safiyanu daga babban birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya. Zagayen maza na biyu kenan inda suka gwabza, kuma ga dai bayanin da ya fito amma amsar bata fita ba. Bari mu je ga ɗauko wani namijin cikin wannan amsar idan da rabonsa zagayen maza mutum ya samu, in kuma babu rabo bari mu je ga ɗauko wani namijin cikin jerin maza don ba da wannan amsar. To Allah ka shiga cikin lamarin. Muna matuƙar godiya. Bari mu je ga ɗauko wannan namijin a cikin jerin maza da suke tare da mu a daidai wannan gaɓar. Cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, muna ci gaba da nanata shirin tambayoyin watan azumin Ramadan shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi mabambanta cikin addinin Musulunci, ba don a ƙure mutum ko a gwada ƙarfin iliminsa ba, sai don a amfana da irin ilimin da Allah ya hore wa mutum daidai gwargwado in ya bayyana albarkacin mutanen da suke tare da mu su yi mutum su ƙaru da dama daga cikin amsar da ya bayar. Wannan ita ce kuma shirin mu muke ɗaukar nauyinsa da shirya shi da komai. Ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da ikon ba da gudunmawa ko ɗaukar nauyi ko shigowa cikin shirin don tallafawa, wanda mu muke shirya shi daga tambayoyin da amsoshin, mu muke ɗaukar nauyin gabatarwa da komai da komai, sannan mu muke ɗaukar nauyin biyan dukkanin kyaututtukan da ake bayarwa. Don haka ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da ikon ganin zai shigo cikin shirin don ba da gudunmawarsa ta kowace fuska, ko ku nemi mu akan lamba 09020406860 kai tsaye. Bari mu je ga wannan mai kira na gaba. Salamu alaikum, da muke tare daga ina?
Wa alaikum salam. Kuna tare da Ibrahim Hassan daga Kwara.
Malam Ibrahim Hassan daga Kwara, za ka ɗaga muryarka kai tsaye cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Barakallahu fina wa fika Malam wato Hassan daga
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Masha Allah, Malam Hassan daga jihar Kwara ko?
Na'am.
Na'am. Malam Hassan, kana tare da mu?
Na'am. Na'am, ina ji.
To, za mu je ga tambayar ka.
Na'am.
Tambayar tana cewa akwai wasu manyan laifuka da Ubangiji ya ambata a cikin Alkur'ani, ya kuma danganta su da sallah, cewar idan mutum yana sallah zai nisanci waɗannan aikata waɗannan laifuka. A gaya mana wane laifi ne guda uku. Bismillah, ka ji tambayar?
Na'am. Kamar
To, kana da minti 3, muna da minti 38.
Akwai zina, shan giya da caca, insha Allah.
Na'am. Su ne amsar?
Zina, shan giya da caca, insha Allah.
To, tambaya ta gaba ita ce, Malam Hassan, za a kawo mana ayar, ko da ba dukkanta ba, ayar da ta yi jingina wannan ta haɗa shi da sallah.
Kaman inda Allah ke cewa inna salata tanha anil fahsha, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ka ji ko?
Muna tare da kai.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai ita sallah takan kaman hani da fahsha. Ban dan sai zan sa shi da Hausa ba. Inna salata tanha anil fahsha.
Na.
Na'am.
Ita ce amsar? Ita ce amsar, Malam Hassan?
Insha Allah.
To, za mu je ga tambaya ta gaba, Malam Hassan. Tambaya ta gaba tana cewa Annabi ya faɗi wani al'amari akan sallah da ya bayyana cewar in an yi shi kaza, in an bar shi kaza. Wani al'amari ne? Je zuwa.
Kaman wanda kaman ɗan ƙara maimaita tambayan, ya haƙuri.
Annabi ya faɗi wani abu akan sallah cewar idan an yi kaza, in an bar shi kaza. Menene?
Kaman ita sallah, duk wanda ya barta kaman ya kafirta, wanda kuma ya tsaftace ta yana kaman cikin musulmai tsaftatattu.
Kana da sauran minti 1 har yanzu.
Kaman sallah, wanda ya bar sallah ya kafirta, kuma duk cikakken mumini zai yi sallah.
Haka Annabi ya ce?
Insha Allah, ko ka ƙara maimaita min kafin lokaci na ƙare. Ƙara.
Minti ɗayanka da kake da ita, akwai abin da Annabi ya faɗa akan sallah cewar in ka yi kaza, in ka bari kuma kaza akan sallah.
In ka yi to ina ga ansa na kenan ne. In ka bar sallah ka kafirta.
To, na.
Kana cikin tsaftatattu musulmai.
To, muna godiya Malam Hassan daga jihar Kwara da kyakkyawar gudunmuwarka. Bari mu je ga wato mutum biyu kenan, ko kuma amsa ta biyu a zagayen maza na biyu kenan, wanda a iya cewa maza sun sha mamaki cikin wannan wato gasa a daidai wannan gaɓar, dama ta ƙarshe suke da ita a zagayen su na ƙarshe. Za mu tura wannan tambayar kai tsaye a matsayin garaɓasa ga ɓangaren mata domin a ba su dama in sun samu amsawa su ci garaɓasa, sannan a musu zagayen su na ƙarshe. In ba su samu amsawa ba kuma za mu je ga ɓangaren maza kai tsaye. Bari mu je ga ɓangaren mata domin ba su wannan garaɓasar ta maza da ba su amsa ba. Salamu alaikum, da wa muke tare? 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 To, wannan macen kamar ta ɗan yi nisa da mu, bari mu je ga ɗauko wata domin ba ta dama cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Maybe ita ta samu nasara a daidai wannan gaɓar. Amma ita wannan da muka ɗauko wato kusan maybe ta nisa ko ta yi kusa ne. Bari mu je ga wato wata macen ko Allah zai sa ta samu wannan damar Da mutane da yawa ko kuma wato maza mata suke nema a daidai wannan gaɓar don ba su dama cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan da muke kawo muku cikin watan nan na azumin Ramadana, da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci daga ɓangarori daban-daban. Kuma idan har an samu dama, duk wanda ya samu nasarar amsa an tura masa kyautarsa kai tsaye cikin asusunsa don wato ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Kyautar da akan tura kyauta ce ba don a biya ka ladan ilimin da ka bayar ba, sai don nuna farin ciki da abin da ka bayar na ilimi, domin wasu suna da ilimin suna ji suna kallo amma ba sa iya shigowa su ba da shi ga al'umma don su amfana. A zagayen mata na ƙarshe za a je, kuma kafin zagayensu na ƙarshen suna da damar amsa tambaya ko kuma suna da damar amsa wannan gasa, bonus kenan daga ɓangaren maza da yanzu haka ba su amsa ba a zagayensu na biyu. Don haka a daidai wannan gaɓar muna ƙoƙarin ganin mun shigo da wata macen don ba ta dama cikin shirin. To amma matan sun ɗan ja da baya kaɗan za a ce a daidai wannan gaɓar. Bari mu ɗan daɗa lalubawa don nemo mata daga ciki. Zan so a ce a wannan rana an samu wani ko wata ta yi nasarar samun nasara a cikin wannan shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Duba da cewar na ƙarshe da ya gabata an fafata ƙwarai a tsakanin mata da maza. To amma al'amarin ga shi ga kuma yadda yake. Bari mu je ga wata macen, akwai jerin mata da dama da suka turo buƙata. Assalamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amin wa alaikas salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Mira daga Kano.
To Malama Mira, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, kai tsaye karanta suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Barakallahu fina wa fiki Malama Mira daga jihar Kano. Malama Mira, ba za wato a wannan tambayar garaɓasa ce daga gare ku ko daga mata, daga maza zuwa gare ku, saboda maza ba su kai ga amsa ta ba. Da fatan kin shirya ba da amsar.
Ok, ina ji.
Tambayar tana cewa akwai wato abubuwa guda uku da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani waɗanda ya jingina su da sallah, cewar idan mutum yana yin sallah to wannan laifukan zai nisanta daga aikata su, idan kuma wato mutum zai nisanta daga aikata waɗannan laifuka. Laifukan waɗanne ne? Bismillah, kin ji tambayar?
Eh, na ji. Laifukan guda uku ne.
To bismillah.
Laifukan guda uku ne. Na ɗaya akwai zina da alfasha. Na biyu almunkar da kuma zalunci da kuma ƙin da rashin bin shari'a yadda ya kamata.
Na.
Wannan su ne.
Muna tare da ke, kina da minti 3 har yanzu.
Wannan su ne da zina, alfasha kenan, da kuma zalunci, da kuma wannan rashin bin wannan shari'a.
Na.
Shine wannan wanda na sani. Mu je.
Na. To, tambaya ta gaba Malama Mira tana cewa a kawo aya daidai wannan gurin, a kawo aya daidai iya wannan ayar da Ubangiji ya faɗi haka.
Ok, a cikin Suratul Ankabut aya ta 45, Ubangiji yana cewa inna salata anil fasha, lallai sallah tana hana alfasha.
Na, muna tare da ke.
Ita ce wannan aya. Inna salata anil fasha, lallai sallah tana hana alfasha.
Na'am.
Abin da na sani.
Inda kika tsaya kenan?
Eh.
To, tambaya ta gaba, har yanzu kina cikin mintunanki.
Ok.
Wato za ku ga yanayin yana ɗan rawa, akwai dalilai na ɗan gyare-gyare da muka yi. Za mu je ga tambaya ta gaba tunda muna cikin tambaya, dole za mu yi hanzarin yin tambayar sabida kar yanayin lokacin ya zama ya ba mu tasgaro.
Ok.
Za mu je ga tambaya ta gaba.
Tam.
Kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Tambaya ta gaba tana cewa akwai abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan sallah wanda cewar in an yi kaza kaza, in an bar kaza kaza, ko in an yi kaza kaza. Bismillah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana sallah za ta hana ka alfasha, za ta hana ka zalunci, za ta hana ka zina. Idan mutum ya bar sallah.
Na'am.
Wannan tambayar ta ukun me ma ta ce? Sabida na yi ƙoƙari a
Eh, kin yi ƙoƙari Malama Mira daga Kano, lokacinki ya cika, muna da 48. Muna matuƙar godiya da ƙoƙarinki, kuma tabbas Malama Mira kina ɗaya daga cikin wanda wannan shirin wato yake lura da yunƙurinki na shigowa kusan kowace rana da ake gabatar da shirin don ba da gudunmuwarsu ƙwarai da gaske. Akwai ku da yawa da maza da mata wanda muna lura da ku ƙwarai da gaske, kuma in dama ta samu akwai damarmaki insha Allah. Muna godiya da wannan tambaya da kika yi yunƙurin amsawa, wanda tambaya ce ta ɓangaren mata, ta maza kuma ba su kai ga amsawa ba, aka ba da ita bonus a ɓangaren mata. Bari mu ɗauko wata macen in ta ba da amsar, to in bata ba ba za mu je ga zagayen mata na ƙarshe a daidai wannan gaɓar. Za mu ɗauko wata macen a cikin jerin mata, idan Allah ya sa ta ba da wannan amsar to shi kenan. Bari mu je ga wannan. Bismillah. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? To yanayi na na'ura maybe ya sa ana cigaba da samun tangarɗa. Salamu alaikum, da wa muke tare? To wannan ina jin anya za mu same ta saboda yanayi yana ta da wato ba da wani irin yanayi. Salamu alaikum. Da wa muke tare? To wannan yanayi na na'ura kusan a iya cewa ya hana ta sukunin shigowa don yin abin da ya dace a wannan gaɓar. Amma bari mu duba wata macen in Allah ya sa ta samu shigowa. Mata sun ɗan yi nuƙusani, za mu so mu samu shigowar mata a cikin shirin. Amma ita wannan har kawo yanzu ga shi yanayin bai ba ta dama ba. Ina ganin bari mu kai ga sauke ta da ɗauko wata daga cikin mata. Mata, a damar ku ita ce yanzu a hannunku na damar amsa wannan tambayar. In kun amsa ta daidai ku samu kyautar ku. A iya cewa kun doke maza. In kuma ba ku amsa ba sai a je ga zagayen ku na ƙarshe. Bari mu je ga wannan mu gani ko Allah zai sa. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam. Allah gafarta malam.
Salamu alaikum. Da wa muke? Almajirin malam, mu ma ɗalibai ne.
Yana tare da Malam Hassan.
To Malam Hassan, sannu da shigowa, amma zagaye ne na mata. Za ka taimaka ka yi mana afuwa mu ɗauko matan don
Ta ba matsala.
yanayi. Yawwa, to muna godiya Malam Hassan. Matan sun ɗan ja da baya kaɗan, kuma na san akwai yiwuwar suna tare da mu. To yana da kyau ku shigo, ku daina ja da baya. Maybe a wannan gaɓar ta ƙarshe a gargara ake da maybe za ku iya samun nasara a cikin shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Don haka ja da baya ba naku ba ne mata, ga dai maza suna ta tururuwa, amma mata ya kamata a ce an hange ku. Bari mu je ga wata macen, ga wata da muke da ita a nan.
Mu gani kamar mace ce wannan. Salamu alaikum. To ina da ita ma ta suɓuce, bari mu je ga ɗauko wata. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Mariya Isiyaku daga jihar Gombe.
Mariya Isiyaku daga jihar Gombe, kamar mun ɗauko ta.
Eh, na amsa a ɗazu.
To masha Allah, ga ki cikin shirin kai tsaye, za ki sake karanta suratul Fatiha, sannan kuma sai mu je ga baki garaɓasar wannan bonanza ta mata. In kin a ta mata da aka karɓo daga gurin maza, in kin amsa to ki samu kyautar ki, in baki amsa ba kuma za mu tafi kai tsaye ga asalin tambayar mu.
To shi kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, barakallahu fina fiki Mariya daga jihar Yobe, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Ga garaɓasa ku da kuke da ita tambayar wanda shine akwai abubuwa guda uku da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa wanda idan mutum yana aikata su ko yana yin sallah to zai nisanta daga aikata wannan laifuka. Waɗanne laifuka ne guda ukun nan? Kin ji tambayar?
Hello?
Ba ki ji tambayar ba?
Na ji tambayar.
To mu je kai tsaye za ki amsa, kina da minti 3, muna da 50, 30 da 54 na.
Zai nisanta daga aikata alfasha, shirka, zina.
Na. Ita ce amsar?
Eh.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Za ki iya kawo mana ayar ko a kawo ayar ko da ba dukkanta ba.
Gaskiya na manta ayar.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Annabi ya faɗi wani abu akan sallah cewar in an yi ta kaza ko in kaza kaza.
Eh?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu kalamai guda biyu akan sallah cewar kaza da kaza sallah ko kuma kaza da kaza sallah.
Ban gane tambayar ba.
Annabi sa yanzu kina da ƙwaƙƙwaran kusan minti 1 da sakanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu kalamai guda biyu akan sallah. Ya ce sallah kaza da kaza da kaza. Sannan misali bari mu fito miki fili da ita kaɗan. Annabi ya faɗi wani abu cewar idan kana sallah kaza, in ba ka sallah kaza.
In kana sallah za ka shiga aljanna, in ba ka yi za ka shiga wuta.
Allahu akbar Malama Mariya. Barakallahu fina wa fiki. Ita ce amsar ta ƙarshe?
Eh.
To Allah ya sanya alkhairi, mun taya ki murna ƙwarai da gaske Malama Mariya daga jihar Yobe ko?
Gombe.
Da ƙoƙarin ki da kika yi daga jihar Gombe, da ƙoƙari da kika yi sosai da yunƙuri wajen ba da wannan amsar. Ke ce mace ta biyu a bonus ɗin mata daga ɓangaren maza da ba su amsa. Wannan tambayar an luguguyta ta da yawa, ina ga bari mu ba da amsar ta cikin sauƙi kafin mu je zagayen nan na ƙarshe na mata. Tambayar maza ce da ba su amsa ta ba a zagayen su na biyu, kuma aka dawo da ita bonus a matsayin bonus ga mata kuma ba su amsa ta ba. Tambayar tana cewa Akwai wasu abubuwa da Ubangiji ya faɗa a sallah wanda idan mutum, har sai da aka gaɓa da na manta ma na ambata cewar su abun uku ne. Idan mutum yana aikata sallah to zai nisanta daga waɗannan laifi. Amma fito da mutane gwari-gwari har na ambata uku ne kuma na ce laifi ne. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda idan mutum yana aikata su, Ubangiji ya faɗi cewar wato idan mutum yana sallah to zai nisanta daga aikata wannan aikin. Abubuwan su ne alfasha, munkari, bagai. Alfasha, munkari, bagai. Amsar farko kenan. In za a fassara su alfasha, munkari, bagai, kaman aikata alfasha. Alfasha ta ƙunshi abubuwa da yawa. Alfasha. Alfasha akwai laifukan wasu su ce zina, wasu su ce kaza, amma alfasha ta ƙunshi abubuwa da yawa. Don haka Ubangiji ya dunƙule ya ce idan mutum yana sallah ya rungumi sallah to tabbas zai nisanta daga alfasha da munkari, wato abin ƙi, wal bagai da zalunci. Idan mutum ya rungumi sallah, in ji Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, zai nisanta daga aikata alfasha, abubuwa da yawa na alfasha kamar yadda na gaya muku suna nan laifuka da yawa wanda alfasha ne. Sannan abu na biyu wal munkari, da aikata abin ƙi. Sannan na uku wal bagai, da zalunci. Haka abin yake. Abu na gaba, tambaya ta gaba sai aka ce a kawo ayar ko da ba dukka ba. Simple wannan tambaya, wasu sun yi ƙoƙarin kawowa kuma an yi ƙoƙari da gaske. Na faɗa muku duk wanda ya shigo cikin shirin ko da bai amsa tambaya daidai ba, to shigowarsa ma ƙwarin gwiwar da ya samu na shigowa wani abu ne da yake nuna ƙwarai da gaske mutane sun yi ƙoƙari ko a ce suna kan ƙoƙari. To, bari mu gani. Afuwan, na ɗan samu wani tsiko na, to alhamdulillah an daidaita tsikon. To wannan amsa ta farko kenan. Amsa ta biyu sai aka ce a kawo ayar. Fa inna salatu tanha anal munkar, wato anal fahasha wal munkar wal bagai. Shikenan, ko da baka sai ka ɗebo da yawa. Wannan shine an ka gutsuro a ciki, shikenan. Ta gaba kuma tambaya ta uku shine aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani abu akan sallah. Ta ƙarshen nan har na tsayar mata na ce mata, Mariya na ganki, har na tsayar miki na ce miki Annabi ya ce in ka tsaye da sallah kaza ko in ka tsaye da sallah kaza. Simple shine Annabi ya faɗa, akwai hadisin Annabi da yake magana akan cewar as-salatu imaduddin, as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha, wanda ya tsaye da ita, faqad aqama din, haƙiƙa ya tsaye da addini. Kun gane ko? Wa man tarakaha, wanda ya batta, faqad taraka din, haƙiƙa ya ba addini. Haka Annabi ya faɗa a cikin hadisi. Ni ba malami ba ne. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Annabi ya ce kaza akan sallah ko kaza. Annabi ya ce sallah ginshiƙin addini ce, wanda ya tsaye da ita haƙiƙa ya tsaye da addini. Wanda ya barta haƙiƙa ya bar addini. Simple as easy as ABCD. Thank you very much, saboda an mulmula tambayar nan da yawa shi yasa na ba da ita. Mukan ba da wasu tambayoyin ne in aka mulmula su sosai. Don haka za mu je ga asalin zagayen mata wanda shine zagayen ku na ƙarshe. Kuna ji? Zagayen mata na ƙarshe, idan mata ba su ba da wannan amsar ba. Idan mata ba su ba da amsar ba, to ya zama sun faɗi kenan, maybe sai bonus ɗinsu. Idan kuma sun bayar, to alhamdulillah. Zagayen mata na ƙarshe, ina nanata muku zagayen mata na ƙarshe, zagayen mata na ƙarshe wanda shine zagaye na uku cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan yana zuwa ne a cikin wannan watan na Ramadana tsallaken kwanaki ɗaiɗai, in an yi yau ba za a yi gobe ba sai jibi. Kuma shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci mabambanta daga ko'ina, wanda kuma ake ba mata da maza, manya da yara damar shigowa domin amsa tambaya. Idan suka amsa, a kuma tura musu kyautar su kai tsaye cikin asusunsu.
Mun fara wannan azumin, wato mun fara wannan shiri tun tsawon shekaru da suka gabata a kowane watan azumin Ramadan. Don haka wannan shine karonmu na biyar. Idan kuna son kallon sauran shirye-shiryen da suka gabata a ranakun baya, za ku iya shafin YouTube ɗinmu mai suna Fahad Mai Tata News Update, wato YouTube, domin ganin waɗancan shirye-shiryen da ma irin waɗanda suka samu nasara a cikin waɗannan shirye-shirye da suka gabata a lokutan baya, wanda wasu daga cikin mata sun samu kyautuka, wasu daga cikin maza su ma alhamdulillah a bayan nan sun samu kyautuka. Da haka bari mu je ga zagayen mata na ƙarshe. Idan mata sun samu nasara a wannan zagayen to za a yaba musu, in ba su samu nasara ba kuma a iya cewa jiya jiya. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? Wannan sai karamniya muke ji kamar wato karamniya muke ji. Ba mu san wace ce ba, amma inda take ɗin akwai matuƙar hayaniya sosai. Muna ta laluben wace ce wace ce, to amma ba ta yi magana ba kuma sai hatsaniya muke ji da ƙarar kamar kwanuka ko wani abu da ya kama da haka. Bari mu je ga ɗauko wannan a cikin shirin namu kai tsaye. To wata ta ce girki ne, to ta iya faruwa dai amma ana ta karamniya da kwanuka da sauran abubuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum
Salamu alaikum, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Fatima ne.
To Malama Fatima daga ina?
Daga jihar Lagos.
To Malama Fatima, karanta suratul Fatiha kai tsaye ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan kashi na biyar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki Malama Fatima. Zagayen ku na ƙarshe kenan, idan an ba da shi kun faɗi ba ku da ba bonus da ɓangaren mata. Haka zagayen maza ma na ƙarshe in sun faɗi ba su da bonus a yau sabida ƙarancin lokaci da muke da shi, sabida ba mu samu shigowa da wuri ba sabida wasu dalilai, kuma ga dare ya yi ƙasa. Kai tsaye a zagayen ku na ƙarshe idan kin faɗi to shi kenan, in kuma baki faɗi ba kin yi nasara, a iya cewa kin gangaro ƙimar mata. Za mu je tambayar ita ce tambayar mata ta ƙarshe, kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Menene matsayin aure a musulunci? Menene matsayin aure a musulunci? Sannan kuma waɗanda ba su yi ba menene hukuncinsu? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To, bismillah, kina da minti 3 yanzu a nan muna da minti aƙalla 1 da minti 4, bismillah.
Shi matsayin aure a musulunci shi ibada ne da kuma sunna ne.
Muna tare da ke Fatima.
Sunna ne aure kuma shi kuma ibada ne a musulunci kuma sunna ne ba farilla ba.
Mhm.
Shi ne abin da na sani.
Za mu ƙara nanata miki tambayar a cikin lokacinki.
Ta.
Menene matsayin aure a addinin musulunci kuma waɗanda ba su yi ba menene hukuncinsu?
Wanda ba su yi ba hukuncinsu shi ne ana son su yi inda hali.
Na'am Fatima.
Shine hukuncinsu
Wai me?
inda hali su yi, wanda ba su yi ba kuma su yi, sai su kama kansu kafin nan su yi.
Na'am.
Shine.
To mu je daga tambaya ta gaba kenan?
Eh.
Idan mutum ya yi aure, yana da iko ya auri ɗaya, ya auri biyu, ya auri uku, ya auri huɗu. Haka ne?
Eh, haka ne.
Sannan duka in ka aure su matanka kana da ikon ka kusance su kai mu'amala auratayya da su.
Eh, haka ne.
Bayan wannan wace dama mutum yake da ita ta kusantar wata mace?
Babu wani daman da aka ba mutum ya kusance mutum face sai ya mallaki kuyanga kuma.
Waye yake raɗa miki ko wace take raɗa miki? Na'am, muna tare da ke. Har yanzu kina cikin lokacinki?
Ba shi da haƙƙi, to ba shi da haƙƙi akan yayi face sai yana da aure kuma face sai ya mallaki kuyanga.
To, tambayar taki ta zo a wani iri. Amma minti ɗaya kike da shi fa ƙwaƙƙwara yanzu. Mu je ta gaba?
Eh, mu je ta gaba insha Allah.
Ki ba da dalilai ƙwaya biyu ƙwarara waɗanda suke sa a katse aure take yanke. Dalilai guda biyu da suke sa a datse aure. Kina da 'yan sakanni ne a gurguje guda biyu.
Ok, na farko idan aure babu daɗi kuma ya zamana akwai kisan kai a ciki, ya halatta a datse aure. Na biyu kuma abin da ya halatta a datse aure nan take kuma shine idan kamar mutum ya fita a musulunci.
To muna godiya Malama Fatima, lokacin ki ya cika. Sannu da ƙoƙari Malama Fatima daga birnin Legas, ƙwarai kin yi ƙoƙari cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan. Amma tambayoyinki ba su fita ba ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri. Bari mu je ga mace ta gaba wadda ita ce da damar mata a wannan shirin yanzu haka take hannunta ta ƙarshe. Daman na ce ba bonus daga maza har mata a zagayen nan na ƙarshe sabida yanayi na lokaci, rashin fara shirin namu yau da muka yi ba da wuri ba saboda wato wasu dalilai. Don haka wannan macen da za mu kawo ko macen da za ta shigo a wannan lokaci kuma daga ina ne, ita take da dama ta ƙarshe ta ceto mata a cikin shirin ko kuma ta antayar musu da bakin farantin amsarsu. A daidai wannan gaɓar sai mu tafi a gurguje zagaye na ƙarshe ɓangaren maza saboda yanayi na lokaci ba mu da bonus a amsoshin ƙarshen nan na dukkanin ɓangarorin daga maza har mata. To amma matan a nan kamar sun ɗan nannoƙe, to amma bari mu je ga wannan mu gani ko Allah zai sa tana ciki. To wannan ina jin ta tsallake, bari mu je ga wata macen kai tsaye. Damar ku ta ƙarshe kenan mata domin ba ku damar samun nasara cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan da mukan gabatar a kowane mako a daidai wannan gaɓar. To amma ga yanayin yana ta matan sun ɗan yi na kusa ni. Wato a wannan gaɓar ko iya yanzu kar fa a ce mata sun ba da kansu, a ce maza ne suke ta cincirindon shigowa har suna ta magiyar a shigo da su, kuma ba ma tambayar su ba ce, amma a ce mata sun rasa wato sukunin shigowa. Bari mu je ga wannan. Kusan karo na biyu kenan da muka ɗauko ta, ita ce mai kwanukan ɗazu idan ban manta ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare daga ina kai tsaye?
Sumayya daga Kaduna.
Malama Sumayya, karanta suratul Fatiha ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin, barakallahu fina wa fiki. Kai tsaye za mu je ga tambayar ku.
Ta.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi sulhu Hudaybiya
Eh.
a garin Makka, me ya faru? Kin ji tambayar?
Eh.
To kina da minti 3, muna da minti 11. Bismillah.
Lokacin da ya tafi Hudaybiya,
Me ya faru?
Ya tafi gabatar da umara, sai kafiran Makka suka hana shi, sai aka zauna zaman sulhu.
Suka hana shi me?
Suka hana shi gabatar da umara, sai aka zauna zaman sulhu.
Wannan amsar kusan ita tun ɗazu mutane, kusan tun ɗazu ita mutane suke bayarwa, kuma akwai gyara a ciki. Ba ma faɗa cewar mutum ya amsa ko bai amsa ba, amma saboda yanayi na lokaci kuma a matakin ku na ƙarshe akwai gyara a cikin wannan amsar. Saurari tambayar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu Hudaybiya a garin Makka, me ya faru?
Me ya faru? Kafiran Makka sun tare shi. Shine abin da ya faru.
Mhm. A wane dalili?
A dalilin ba zai shiga Makka ba.
Wane dalili ya sa ba zai shiga Makkan ba?
Saboda ba sa so ya je ya shiga ya buɗe Ka'aba.
To muna jin ki, ita ce amsar?
Eh.
Tambaya ta gaba shine, a wannan rana mai Annabi ya je yi garin Makka?
Umara.
Na'am. Ita ce amsar? Ita ce amsar? Na'am. Malama Sumayya, lokacin ki yana tafiya.
Network ɗina
Ita ce amsar?
Eh, ya je domin ya yi umara da kuma sulhu, dakatar da yaƙi.
Wane wakili kafirai suka naɗa a wannan guri lokacin da za a yi sulhu? Kuma akwai aya da Allah ya saukar. A ba mu ayar ko da ba duka ba ce, 'yan sakanni suka rage miki.
Abu Sufyan.
Shi kafirai suka naɗa?
Eh.
To muna godiya sosai Malama Sumayya daga birnin Zariyan jihar Kaduna da wannan kyakkyawar amsa taki, ƙwarai kin yi ƙoƙari. Kuma ita ma wannan amsar tunda mun ce babu bonus a kanta, kuma mun ba mata a zagayen su na ƙarshe sun kulle ba tare da nasara ba, sai zagayen maza na ƙarshe. Amma bari mu ba da wannan amsar tunda ita ma an luguguta ta. Tambayar da aka ita ce, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu Hudaybiya, me ya faru? Mutane sun ɗauko hanyar ba da amsar sai su ɗan karkace kaɗan ko kuma su kasa ƙarasa wata gaɓa. Ina ta nanatawa yanzu ta ƙarshe har nake binta cewar to ta ce an yi sulhu, an hana shi shiga, na ta matso da ita don ta amsa, amma Allah bai bata iko ba. Amsar ita ce, na farko ba ruwanku da umara ya je ko me je, an hana shi shiga garin Makka ma tukunna, ba ma umarar aka hana shi ba. Ai ba a zo kan yin umara ba ma, ai in ya shiga garin Makkan ya shirya yin umara ne ma a dakatar da shi. A'a, bai ma shiga garin Makka ba, an hana shi shiga garin Makka, kafirai sun hana shi shiga garinsa. Shine aka tambaya lokacin da Annabi ya shirya wato ya sulhu Hudaybiya, me ya faru? Kafirai suka hana shi shiga Makka ne a wannan gurin. Da suka hana shi shiga Makka sabida me? Har na tambaye ki cewar sabida me, me yasa? Sai kika ce sabida baya so ya shiga ya buɗe ɗakin Ka'aba. A'a, dalili shine ba su yadda shi annabi ba ne.
Ba su yadda shi annabi, wannan kalma ita tun da za ka kasa faɗa. Me ya faru a wannan guri? Annabi aka yi sulhu Hudaybiya, ya je shiga garin Makka, kafirai suka hana shi sabida me? Sabida ba su yadda shi annabi ba ne. Shi kenan amsar. Amsa ta biyu shi ne, sai suke ba da amsa ta biyu a tambaya ta farko. Amsa tambaya ta biyu shine me annabi ya je garin Makka? Shi ne annabi ya shirya zuwa umara. Umara ya je yayi a garin Makka, shi ne suka hana shi. Wannan ita ce amsa ta biyu, simple. To daga an tambaya me ya faru sai ku ce ya je umara, ba su bari yayi ba, which is not, wanda kuma ba haka ba ne, afuwan na ɗan haɗa da turanci ufarara. So don haka tambaya ta biyu ita ce me ya je yi a garin Makka? Ya je yin umara. Tambaya ta uku shine wane wakili kafirai a wannan yanayi ko kuma a lokacin sulhun nan a wannan guri suka naɗa ya wakilci kafirai a zaman sulhu Hudaybiyya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine wakilin da suka haɗa Suhaila, Suhailu, Suhailu ko Suhailata, Suhaila. Suhaila, yauwa gani na ya rubuta ko? Suhaila shine Suhaila ko Suhailu ne, shine wanda kafirai suka naɗa ya jagoranci sulhu ɓangaren kafirai a wannan lokacin sulhu Hudaybiya. Sannan ayar da annabi, bari a kawo daidai ayar Muhammadin Rasulullah wallazina, sai ku ƙarasa, ita ce ayar. Wannan ayar a nan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba da ita, Muhammadin Rasulullah in wallazina, ku ƙarasa, dukkan ku malamai ne. Ita ce ayar. Wannan ita ce amsa ta ƙarshe ta mata zagayen ƙarshe da ba su ba da ita ba. Bari mu je ga maza zagayen ƙarshe. Idan Allah ya ba ku iko kun amsa, kun ɗaɗa mata da ƙasa, kun ɗauka. Idan kuma Allah bai ba ku dama ba, ba yadda muka iya, ana ganin dole a jerin tambayoyi na mako mai zuwa ko kuma na jibi in Allah kai mu za mu shirya sauƙaƙan tambayoyi fiye da wannan insha Allah. Bari mu ɗauko wannan a zagayen maza su ma na ƙarshe. Na ba da amsa saboda maza ba su da bonus a cikin tambayar matan nan. Haka zalika maza, mata yanzu an riga an gama sauke su. Maza an sun amsa su yi nasara, an ba su amsa ba to su ma mata ba su da bonus ba a wannan ɓangaren kai tsaye. Bari mu je saboda yanayin kuma dalilin katse bonus ɗin ƙarshe da muka yi na mata da maza saboda yanayi na lokaci. Saboda yanayi na lokaci ba mu samu damar